Ku kalli tattaunawa ta musamman da za mu yi da Distinguished Senator Rufai Sani Haurawa, jigo a Najeriya kuma babban ɗan siyasa wanda ya ga jiya ya ga yau. A tattaunawa tamu yau shine abin da ya shafi harkokin siyasa a Najeriya da kuma rikice-rikice musamman na jam'iyyu wanda ake ganin su ne masu manyan madafun iko da kuma wanda suke ƙoƙarin su karɓi iko a hannunsu. Musamman a abin da shafi manyan jam'iyyun PDP da APC. Kan wannan za mu tattauna da kuma wasu batutuwa daban-daban. Distinguished, barka da warhaka. To ranka daɗe, a yau maganar tamu za mu fara abin da ya shafi matsowar zaɓe na shekara ta 2023. Kuma zaɓe yana yiwuwa ne yadda aka samu daidaituwa da kuma tsayawa jam'iyyu ya zama kowane ɓangare an sami tsari ya tafi daidai. To wannan lokaci har ga matsowar zaɓen nan, jam'iyyun nan ba a daina samun rikice-rikice musamman a cikinsu ba. Me ya jawo wannan rigimar da har yanzu ba ta tsaya ba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Haruna, abin da yasa na farko dai shi ta dama siyasa abin da ta gada rikici, kuma shi shugabancin ta dama duka gyara ne na rikici da daidaito tsakanin 'yan jam'iyya da 'yan jam'iyya da sauran jama'a. To abin da yasa kuma rigingimu suka yawa a wannan jam'iyyu shine son zuciya. Kuma dama Bahaushe ya ce son zuciya ɓacin zuciya. Kowa ya san irin son zuciya da jam'iyyun suka yi a da. Kowa ya san son zuciya da jam'iyyun suka yi suke yi ma a yanzu. Da aka fara da za a yi a son zuciya ya kama karya a abubuwan da aka yi a zauna lafiya. Dole mutane sun fara sanin haƙƙinsu, dole za su yi rigima, za su ja, ko haka za a yi ta yi haka da shi. Ba ai ba waɗannan ma kawai da ake cewa wai manyan jam'iyyu ba. Ai ƙananan ma ana samun rigingimu. Shi ne aka sa ɗan son zuciya kaɗan, ko aka yi ba a yi shawara mai kyau ba, ko ba a yi tunani mai kyau ba wajen yin wasu abubuwan, to ana samun rigingimu da ɗan ɓacin rai da kuma ɗan nakasu. Duk wannan tana faruwa saboda lokaci ne, zamani ne, mutane sun san kansu, sun fara gane kansu. Wannan shine dalili gaskiya.
To ranka daɗe, a wannan halin da ake ciki musamman a wannan lokaci, zaɓe na matsowa kuma harkoki na gwamnati kullum ana samun wakaci waƙa tashi, can yajin aiki, can rikici, can da sauransu. Ga shi yau ma an waye gari da hukumar wutar lantarki ta Najeriya ta ba da umarnin a rufe dukkan ofisoshinta a wannan ƙasa sakamakon wasu matsaloli nasu. Me yake faruwa musamman a gwamnatin da ya kamata a ce ba a ga irin wannan abubuwan ba?
Wato abin ita wannan gwamnati, abin da ya sa rikici ya yawa da yajin aiki da irin waɗannan abubuwa shine rashin sanin makama da rashin iya aiki. Ai mun ta faɗa tun shekara da shekaru cewa 'yan dagaji ne, kuma mun ta faɗa cewa shi shugaban ƙasa fi sabilillahi ba shi da capacity, kuma baya jin shawara, ba ma a bari ya ji saurari mutane ba da yi shawara, saboda bai sani ba, bai iya ba, bai san bai sani ba, bai san bai iya ba. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suke cutar wannan gwamnati da al'umma shine za a zo a yi tsari a faɗa mutane abu kamar kaci kamar gaske, kamar wajen tabbatar da su ba a yi. Duk wani tsari da aka yi na ko biliyan ko tiriliyan nawa, za su ta labarin an fito da kaza, za a yi kaza. To duk muna da suke za su je su yi wa wasu ne su yi ba su sace, saboda me? Saboda ba bibiya. Ni da shugaban ƙasa, ni da shi na ba shi shawara cewa ranka dai kana da kyakkyawan manufa da kyakkyawan niyya, mutane sun yadda abubuwa da ke kawowa abubuwa ne na gaske, abubuwa ne na gari, abubuwa ne da za su taimaka wa al'umma, abubuwa ne da za su taimaka wa talakawa, abubuwa ne da za su kawo canji daga rayuwar jama'a.
Amma ya kamata duk abin da ka bayar ka ce a je a yi, to ka sa a yi bibiya a tabbatar ana yin abubuwan nan. Da haka inda dama ka sa minista ko wata department ta monitor.
Ta dinga bibiya ayyuka.
Na ta bibiya ayyuka. Duk inda aka sa wani project kwara na al'umma, a sa wannan hukuma ta riƙa bibiya, ana reporting direct to you. To in Allah ya yarda za a samu amfanin abun. Ya ce to madalla, ba abin da ya yi da haka ba wani aiki. Yanzu jiya nake ji a cikin wani analysis da wani ke yi, ya ce akwai project wanda ba a gama su ba na gwamnati tarayya daga da zuwa yanzu sun fi 500.
Project.
Project, project.
An ba da su
An ba da su, an fara, an karɓa kuɗin, ba a aikin ba, sun fi 500.
Kuma kuɗin sun tafi kenan.
Sun tafi kenan, sai a lahira. Sannan kuma ga shi nan kullum muna ji, duk wanda ya sa hannu ya dumbuzi kuɗin gwamnati, to sai a lahira, ya ci kenan. Duk da kirari da ake na yaƙar cin hanci da rashawa.
cin hanci da
Saboda me? Saboda ana kama ƙaton ɓarawo da ya ebi kuɗi, to duk mutanen da suke da haƙƙi abun, kowa sai ya tsinke, kowa zai ɗau ƙasa ya ga to me zai samu ta hannun wannan mutumin ta yadda za a yi zuwa ƙyale mutum ya tafi. Yanzu kwana kama wani babban ma'aikaci na gwamnati, duk an yayata wa duniya ya saci biliyan 109. Aka ɗan riƙe shi kwana 2, aka ba da belinsa. Allah na ba da belinsa, sai aka fara da cewa ya nemi a wani abu da ake kira plea bargain. Ya plea bargain. Wannan tsarin shi ne a zo a zauna da shi da gwamnati a daidaita.
A daidaita.
Daga mutum, daga biliyan 109 nan, nawa za ka bayar a ƙyale ka tafi?
Tashi hankali. Wato kamar ma dukiyar ta sai
Ya ci fayu, ya ci banza, nawa za ka kawo ka dawo da shi, shi kenan ka je. To wannan abin suke ta yi. Yanzu in zo aka zo na aka ce to kawo rabin kuɗin nan, shi kenan ka je, sauran an ƙyale ka. Za a ce an plea bargain, an ƙyale shi ya tafi. Su kuma wannan da suka karɓa ɗin ba wanda su inda za su, su ma sai su je su hausu da su.
Amma tsarin
Abin da ake ta yi kenan, abin da ake ta yi kenan. Yanzu muna nan muna da record na irin waɗannan da shigensu da su kansu ministoci da manya-manyan ma'aikaci wanda mu da su mun san juna, mun san ko mota hawa ba su da ita, mun san ko gidan shiga ba su da shi, mun san gidan haya ma ba su da shi Abuja, su kwacin suke, faida suke, makale suke a gidaje na abokai da abokan arziki.
suna makalewa a wasu
Amma yanzu in ka san gidajen da suka gina, in ka ga motocin da suka tara a gidansu suke hawa, in ka ga irin kuɗaɗen da suke samu, sai ka abu ya zuwa saka.
Kuma amma ana tunanin ka gwamnatin da ta tafi kowa tsantseni da kula da halin.
Ba wani abu. Yanzu kawai su tunda suna kan mulkin ma abin da ya faru har yanzu Allah bai sa musu basira ko ji a jikinsu su ga cewa gobe za ta zo ba.
Wato ba a tunanin.
Yi suke kamar gobe za ta zo ba, kamar gobe su zo ba, saboda san Najeriya za su ga kamar wata gwamnatin ma ta zo shi ke za a zama kamar yau ne kawai, za su ɗauko wani abu ne su miƙa wanda suka zo, shi ke nan zance ya mutu. To abin da suke mantawa, al'umma na kallon su, Allah na kallon su, gobe na nan, gobe za ta zo. Goben nan kuma ba wanda yake da iko da control akan ta sai Allah. Allah kaɗai san gobe ya za ta zo. Saboda haka kuma ba sa tunanin ganin cewa irinsu irinsu nawa ne suka tara suka wawura, yau suna ina, sun tafi lahira, ina kuɗin za su tafi su musu amfani a can? Babu. To duk wannan mu shi ke kawo muna musu kullum ke ƙara addu'a, Allah ka ƙara azurtar mu da wadar zuci, Allah ka ƙara azurtar mu da wadar zuci. Wannan shi ne.
To ranka daɗe, idan muka koma baya, lokacin da kuka yi sanata akwai aikace-aikace wanda aka yi a baya, musamman abin da ya shafi Wasai da Kuma irin su ƙaramar hukumar su Dala ina ne da aka kai wato abubuwa masu nauyi na aikin sama da kuɗaɗe sama da ɗari barkatai za a ce a wannan lokaci. To amma a wannan lokacin akwai wanda da dama ga shi suna kan matsayin, amma kuma daidai aikin naira kwatankwacin rabi rabin rabin wani irin abubuwan ba a yi.
To ai lokacin mu da yanzu akwai bambanci. Lokacin da muka yi Senate aka fara wannan constructive project, mu za mu ce muna so a aiki kaza a lokacin gama mun ta kaza. Bayan mun magana da mutanen lokacin gama sun gwada mana abin da ya fi damun su. Mu kuma za mu je majalisa mu faɗa, za a rubuta a budget, kuma za a sanar da ministry inda aiki ya shafa.
Ake wannan aikin.
To ita ministry ɗin ita za ta je, haƙƙinta ne ta je ta yi. Sannan mu haƙƙinmu ne mu biya mu tabbatar da ministry ɗin ta zo ta yi.
An yi ko ba a yi ba.
Yawwa, amma mun ba ma sanin ma wanda zai yi. Misali, ai ni na yi rijiyoyin burtsatse da dama. Na zo an yi aikin wannan wasu dam ɗin na Minjibir. Mun zo mun yi abubuwa da yawa, amma wallahi ban taɓa gani ko ido ban taɓa yi da ɗan mai kwangila ba, billahi azim.
Mai kwangila aikin.
Ban taɓa sanin su waye suke kwangilin ba. Ban san a ce ko akwai wani abu tsakanin su.
Tsakanin
Ban taɓa sani ba. Ya kashe nan je ministry, in je ofishin permanent secretary, in je in ce ya aikin mu a wani hali yake ciki, ya kirawo darakta, kirawo chief engineer, kirawo waye, ya ce aikin waje kaza waje kaza, a ɗauko fara a duba a ce an ba wa ɗan kwangila sun fara, ga inda suka tsaya, ga abin da ake. Ni kuma in samu darakta ɗina da wakilai na nan in yi musu waya in ce a je waje kaza a ga aikin nan na tafiya ana yi, za a je a ce an yi kaza a waje kaza, an yi kaza a waje kaza. Ba na mantawa akwai wata rijiyar burtsatse da aka yi a Dala kan tudu. Irin wannan in tura ɗin aka zo aka ce ai an yi rijiyar nan, yara sun je sun jefa dutse ta lalace, ta ƙi aiki.
a ciki
Na faɗa ministry, ministry suka ce sun ɗan kwangila ya je shi ya aikinsa gaskiya, sai a biya shi kuɗi, sai a ba shi sabon kuɗi.
Ya sake yi.
Na ce to me yasa aka je a ƙara yin wata a Gobirawa?
Can Gobirawa.
Eh, na ce ni na gyara wannan. Ka gane ko? Na ce da a biya kuɗin a yi sabuwa.
Sai a yi sabuwa.
Ni a bar nan gyara wannan, a je a yi mun sabuwar a Gobirawa.
A Gobirawa.
Aka je Gobirawa aka ƙara yin wata a Gobirawa, wannan kuma na ba da kuɗi na ce a je a gyara. To kaga wannan misalin haka ake, haka muka yi. Yanzu kuwa haka ake. Yanzu in suka zo za su yi aiki, za su yi ajujuwan firamare. Za a yi ajin firamare a kan miliyan 5. Za su saka cewa za a yi aikin ajin firamare ɗin nan a miliyan 100. Za a sa musu miliyan 100 nan. Su 'yan majalisar za su je su karɓe miliyan 100 ɗin nan cash. Su yabi abin za su ba ma'aikatan gwamnati su raba. Su zo nan su gina ajin firamare na miliyan 5. Sauran su sa a jiho, a shiga rediyo a ce an yi kaza, a ta gode musu, a ta biki ana murna.
Eh, a ta gori kenan.
Saboda talakawa makafi ne, ban san me ake ciki ba, ban san ciwon kansu ba. Sannan a cikin miliyan 100 da aka 95 da aka karɓa ɗin nan, an yi ta miliyan 5, za a ɗebo miliyan 5 kuma a zo a ta raba jama'a suna ta murna, ana tsalle, ana zuwa ana sayan shinkafa, ana sayan taliya, ana yin buƙatu, ana cewa ai sai wani har abada ba a taɓa yin wani kaza kamar wani ba, ba a taɓa yin kaza kamar wani ba.
Ba na ba.
Saboda jahilci ya yi mana yawa, jahilci ya yi yawa da kuma talauci wanda an yaƙi mutane da shi. To duk waɗannan shi ne bambancin lokacin da da na yanzu. Amma mu an yi aikin abun ya je wajen jama'a, kuma an yi don jama'a ɗin. Sannan an yi ayyuka da suka buɗa mutane hanyar arziki saboda mun training mutane kan sana'o'i, an ba su kayan sana'ar sun yi. Mun yi abubuwa da yawa wanda ba kowa ne zai iya cewa gashi gashi. To wannan shi ne bambancin abu.
Masu kallo, kuna kallon tattauna ta musamman da muke da Distinguished Sanata Rufa'i Sani Hanga a cikin wannan shiri na Wakili na Gari daga tashar Pass TV Hausa. Distinguished, idan muka koma abin da ya shafi musamman dai harkokin faɗin ƙasar nan da kuma matsowar zaɓe. Mutane da dama abin da suke ta tunani a kai shine yadda aka yi musu abubuwa da dama, suna ta tunanin me isa ma za su yi zaɓe yanzu. Wasu ma suna cewa ba za su yi ƙuri'an nan ba, meye dalilin yin ta da sauransu. Ko ana kira musamman ga jama'a kan irin wannan maganganu?
Maganar zaɓe da mutane suke cewa, fi sabilillahi akwai rashin sani da jahilci. Duk mutumin da Ɓacin rai, baƙin ciki, ya ce ba kyauta masa ba, gaskiya ke faɗa. Amma kuma rashin sani ne ke ta ce su ba za su zaɓe ba.
Ba zai zaɓe ba.
Saboda in ba ka yi zaɓe ba, to ka zaɓi inda suka ɓata maka. In ka ƙin zaɓe, to ka zaɓi wanda suka ɓata maka. Da haka ƙin yin zaɓe, to ka yi fushin banza, ka yi fushi an ɓata maka, ka yi fushi kuma ka je ka zaɓe su ne. Da haka ka fito ka zaɓe, ta zaɓen wanda kake ganin sun ɓata maka nan, shi ne huce haushi, shi ne kai ramuwar gayya.
Domin ka huce haushinka kenan.
Na farko kenan. Na biyu, waɗansu suna cewa ba za su yi zaɓe ba, ba wajen ba a yi musu abin kawai ba abin kirki ba, an musu tsiya ba a kyauta ba. To amma yanzu zaɓe ya taho ɗin nan, wannan manyan jam'iyyun da suke saci kuɗi, suke da kuɗi, suna ba 'yan jaridu kuɗi, suna ba wa mutane 'yan propaganda kuɗi, ana shiga rediyo da jaridu ana ta magana kullum a ce PDP APC, PDP APC. Jam'iyyu na gari wanda jama'a a ƙasa suke tare da su, wanda talaka suka ji da su, masu aƙidu na gari, wanda gobe aka zaɓe su su zaɓe ko magana su baka ji.
Zaɓe.
Kamar NNPP yanzu, ai an rufe ta a cikin rediyo, an rufe ta a jaridu,
Ba sai dai shi ɗan jam'iyyar ya je magana kenan.
ba a magana da ita, ba a magana su. To mutane ba su gane ba.
Sai da ci akwai ƙarfin
A ƙasa 'yan nan gwade da al'umma sun ga sun yi hukunci NNPP za su zaɓa. Su wancan sun gigice, kullum kuɗi suke bayarwa a shiga rediyo. Da gangan an zauna an mitin an tsare ake ku rufe su ko magana su ku daina yi don mutane su ga kamar ba su. Haka aka yi a sama, haka abin ya gangaro ƙasa. To ba a maganar NNPP. Na wasu suke karaya cewa kai wannan lamarin kuɗaɗe mu ko magana ba a yi ba, don ni zaɓen ma ba zan ba. Kaga wannan an ci shi da yaƙi.
Ya karya zuciya, an ci da yaƙi kenan.
Shi ne wanda wato yake cewa psychological warfare. To duk wannan zai wuce. September ɗin nan za a buɗe a yaƙin zaɓe. Kuma a September ɗin nan, wato insha Allahu, na san NNPP in ta fito da kayan yaƙinta, saboda shirin da ake yi, so ake a shirin irin wanda Bahaushe ke cewa munucin kan dutse bai fito ba sai da ya shirya.
Kuma ba sai da ya shirya.
An gama shiri na abubuwan da za a faɗa, na abubuwan da za a nuna, na abubuwan za a tabbatar, na abubuwan za a tunatar, na abubuwan da talaka zai gani ya san cewa gaskiya ne. To lokacin aka fito aka fara magana, to waɗannan jam'iyyun da suke wannan propaganda ta ƙarya lokacin sun ƙura da kansu, ba su da abun faɗa, ba kuma abun da za su kare kansu. Saboda ai in aka zo ana can, ai in mafaɗi wawa ne, ai maji ba wawa ba ne. Kuma Bahaushe ya ce idan maiya ta manta, ai uwar ƴa ba ta manta ba. Ke maiya kin zo kin samu ɗan mace kin cinye, kin kashe shi, shikenan saboda kin ci dubu kin manta kin ci, ita uwar da kike cinye wa ɗa ta manta ne?
Ba zai yi
Ai ba za ka cinye wa uwa ƴa ta ko ɗa ta manta ba.
kuma ta manta.
Saboda haka wannan za ta zo duk ta bayyana.
To ranka ya daɗe, idan muka koma abin da ya shafi shi kansa madugu ɗan takarar shugaban ƙasa, a Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan jam'iyya ta NNPP kusan a ce ta karɓu yadda mutane ba sa tunani. Kuma amma akwai zargin da ake, wasu suna ganin cewa kamar abin da bai kai labari ba, suna ƙoƙarin shatile musamman ita kanta jam'iyyar da kuma wasu wanda suke da madafun iko ko kuma wanda suka riƙe a baya, suna ƙoƙarin duk ta inda zai kai ba zai kai labari ba da sirrin jam'iyyarsa a jiha da ƙasa, ana ta wannan ƙoƙarin. Ya kake kallon wannan abubuwa a matsayin ku wanda kuke tsofaffin 'yan siyasa?
To, ai jiya da za ka shatale madugu, ba za ka shatale shi inda ba zai kai labari ba, na ɗaya kenan. Kuma abin da nake so mutane su fahimta shi ne, madugun nan ikon Allah ne, ba ƙarfinsa ba ne, ba wayonsa ba ne.
Allah ne ga zuciyarsa ya sa mutane suka fahimci, suka yarda ma da shi. Na farko kenan. Na biyu, idan abubuwa da suka taho ɗin nan, a zo a ce wai za a shatale shi saboda an danna jam'iyyarsa, ana gwada wato wannan ba shi ne ba abin da ake so a yi yanzu. Kamar da ga maka, ana so kan ma a ji maganarsa, a daina maganar jam'iyya. Yawwa. To abin da zai faru, abin da mutane ba su sani ba, ba sun siyasa ba, yadda abubuwa suka taso yanzu, akwai masanin siyasa na ƙasashen waje ma sun zo sun karanta yanayin, sun tabbatar da cewa ai ba wata jam'iyya da ta ci zaɓe wato duka ɗaya a cikin jam'iyyar nan.
Cikin jam'iyyar nan.
Sai an yi
Wato zagaye karo na Na biyu kenan.
zagaye na biyu. Zagaye na biyu ne da yake magana, jam'iyya uku nan da wahala kowace a huɗu nan kai, don huɗu ake magana ma yanzu. To huɗu nan da wahala a ce ɗaya ta ci zaɓe zar kawai zarmadan ta ci zaɓe.
Sai an ji jiki kenan.
So sai an ji jiki, saboda kowa akwai dunkulen area da yake da su a hannu.
A ƙasa.
A ƙasa. To kuma in kana filin dagar, kai ɗan siyasa ne kamar mu da muka sani, muke taka da ƙafa waje, muke zauna mai amfani da ƙwaƙwalwarmu da kuma experience ɗinmu na shekara 40 na siyasa da muka sani.
Siyasa.
To in ka zauna kana analysis, za ka ga cewa Rabi'u Musa Kwankwaso a huɗun nan to wahala wani ya fi yawan ƙuri'a. Da haka wanda za su fito na sama guda biyu nan, guda biyu za su fito, Rabi'u Musa Kwankwaso da wani. Area da yake ita da karɓo da yake ita a Najeriya, in aka zaɓe gobe, ƙuri'arsa ba wanda ya samu kamar a cikin 'yan takarar nan guda huɗu.
Musamman ma an ce akwai wannan musamman mataimakinsa da ya ɗauko.
Mataimakinsa ba wani musamman mataimaki gaskiya. Shi kansa Rabi'u Musa Kwankwaso, martabarsa, rekod ɗinsa, abin da ya yi da karɓosa ga al'ummar Najeriya, da Allah ya dubi zuciyarsa ya sa ake son sa. Dama ka san aka ce in Allah ya soka sai sa a so, sai sa a soka. To abin da ya ne ka zuciyarsa ya sa ake son sa. To ya ɗauko ɗan mataimaki shi ma wanda yake da magoya baya a tsallaken Ɗaya ɓangaren.
da yawa ɗaya ɓangaren.
Don kaɗa ƙuri'ar nan da wahala kama ƙuri'ar su. To wanda zai zo na biyu a can, da shi da Rabi'u Musa Kwankwaso za su haɗu.
Za a buga.
Za a buga. In wanda wani buga ɗin nan, su sauran biyun zuwa za a yi kowa ya zawarcin su. A zo a zauna, to ya za a yi? Ya ban gishirin baka manda.
A haɗe ya zama an
Yawwa, ban gishirin baka manda. A zan baka kaza, zan baku kaza, kaza kaza da kaza, a zo a haɗu a alkawari.
Zama alliance a tabbatar da
Alliance a zuwa sai su ba da umarni jama'a su a zuwa zaɓe.
Yadda abubuwa zai tafi daidai ba tare da samun wata matsala ba.
To So wannan kuma ba a buƙatar a ce sai ka samu percentage kaza na kaza.
Kawai ba a neman wannan.
Simple majority ake nema. Ko da ƙuri'a ɗaya ka fi ɗan uwanka, ka ci zaɓe. To da haka waɗansu masu makirci yanzu, makirai, suke yawan labarin cewa su ga su an musu alƙawari ba a cika musu ba, su ga su sun zo ana kaza ana kaza, sun zo ana kaza ba a yi musu kaza ba. Duk wannan makirci ne, saboda gobe in ta zo, tun da sun wannan lissafin, a zo a ce kai, anya kuwa ai gara mu zo da mu kaza da kaza, ai gara kaza kaza, saboda kaza ga shi yana kaza. Duk wannan makirci ne. Kuma insha Allah mun san Allah zai bayyana ya gwada cewa ba haka ba ne, zai ƙara tabbatar da kyakkyawar zuciya da alƙawari na shi wannan bawan Allah da ke jagoranci.
To ranka ya daɗe, ga shi a musamman jihar Kano, ga shi za mu karkare da shi musamman a kuma time ɗin namu ya zo ƙarshe.